اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. Bayyanar da shi a ƙarara wanda shi ne halittar ma'aikinsa.
على أتم وجوه الكمال والجلال.
A bisa mafi cikar fuskokin nan na cika da kuma fuskokin nan na kwarjini.
وتخصيصه بالمحاسن الجميلة.
Da ke ɓanta tasa da kyawawa na ɗabi'u da halaye waɗanda suke masu ƙayan gaske.
والأخلاق الحميدة.
Da tadodi ababen yabawa.
والمواهب الكريمة.
Da baye-baye masu girma.
والفضائل العديدة.
Da fifikai masu tarin yawa.
وتأييده بالمعجزات الباهرة.
Haka na yana daggare ta ƙarfafa tasa da mujizozi masu rinjayen hankula.
والبراهين الواضحة.
Da hujjoji bayyanannu.
والكرامات البينة.
Da kuma karamomi waɗanda suke a bayyane.
التي شاهدها من عاصره.
Waɗanda wanda da ya zamani guda da shi ya ganta.
ورآها من أدركه.
Kuma wanda ya riske shi ya ganta ganin idanunsa.
وعلمها علم يقين من جاء بعده.
Wanda kuma zo a bayansa ya santa sani irin na sakankancewa, wato ya santa a matakin ilmul yaqini. Kuma a can yana ambatan karamatu, alkaramatul bayyinatu, wanda ba a saba sakin karama a haƙƙin annabawa ba, bare shugaban annabawa. Amma a nan abin da alƙali yake nufi da alkaramatu yana nufin mujizozi waɗanda Allah ya ba ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda shugaba ya yi su ba tare da tahaddi ba, ba tare da ƙalubalanta daga mutanen zamaninsa ba. Wato ita mujiza, kamar ana alƙali yana goyon bayan masu ra'ayin cewa wato mujiza ita ce al'amarin da ya keta al'ada wanda Allah ya aukar a hannun wani daga annabawansa, wanda kuma yake a muƙabilin ƙalubalantar da aka yi ga wannan annabi. To don haka kuma in aka tafi akan haka, to al'amuran da keta al'ada da Allah ya aukar ga Sayyidina Rasulullahi ba a kullum suke biyo bayan ƙalubalantarsa ba. Akwai al'amura masu keta al'ada waɗanda Allah ya gudanar ga Sayyidina Rasulullahi waɗanda sun auku ba tare da an ƙalubalance shi ba, saboda tsabar girmamawa gare shi da kuma ƙarin gaskatawa gare shi. To wanda watakila wannan janibin alƙali ya kalla ya rinjayar da ambatansu da karamomi, wato mujizozin da Allah ya shiga manzon Allah a babin ban girma kurin, ba a babin wato amsa wani ƙalubale ko wani kule da aka yi ma'aikin Allah ba. Amma kuma watakila da an ambace shi da ayatu kamar da wasu malaman suke, watakila da ya fi, saboda wasu malaman su ma sun rabe abin kamar wannan rabon, amma maimakon karamatu sun kira ma'ajiz waɗanda Allah ya aukar ba tare da ƙalubale ba, sun kira su da ayatu, mujizozi masu nuna girman annabi ko masu nuna wato gaskiyar annabi, amma waɗanda ba a yi su saboda wani ya ƙalubalanci wannan annabi ba.
حتى انتهى علم حقيقة ذلك إلينا.
Eh, shi kuma wannan ilmu da yaƙini da yake faɗa cewa mu ‘yan baya da muka zo a bayan ma'aikin Allah, wanda ba mu samu arzikin Mu haɗa zamani guda da ma'aikin Allah ba. To mu ma irin yadda na zamanin nasa su sun ga ma'ajizun, sun ga ayatun ganin idansu, amma mu duk da ba mu gani ganin idanmu ba, amma mun san cewa ya yi ma'ajizu, ya yi ayatu, Allah ya gudanar da su a bisa hannuwansa, wanda mun san haka a bisa matakin sakankancewa, a bisa matakin yaƙini, wanda ɗaya ne daga maratibul ilmi. Akwai ilmul yaqini, akwai kuma ainul yaqini, sannan akwai haqqul yaqini, akwai kuma haqqu haqqil yaqini. Martabobi ne na ilimi har guda huɗu. Ilmul yaqini kamar abin da ka san shi bisa tawaturi, shi ake kira ilmul yaqini. Anan mai ruwa a samu da dama daga 'yan uwa waɗanda ba su taɓa zuwa birnin Makka ko birnin Madina ba, amma a nan babu wanda bai san akwai birnin Makka ba, bai kuma san akwai birnin Madina ba. Kuma sanin da ya na cewa akwai Madina akwai Makka, ya san shi sani wanda shakku ba zai iya ratsa shi ba. Don haka kowa a nan ya san akwai Makka akwai Madina a bisa martabar ilmul yaqini. To kamar haka muka san ma'ajiz na sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da kuma ayatun Allah ya aukar gare shi a bisa martabar ilmul yaqini. To akwai ainul yaqini kuma. Duk wanda kuma Allah ya arzuta da samun umara ko haji, bayan ya san maka cewa akwai ta a matakin ilmul yaqini, ran da ya sauka a ƙasar Hijaz, yana cikin mota ya hango Makka, ake nuna masa ana cewa to ga Makka can, wannan da kake gani ita ce Makka. To anan iliminsa ga samuwar Makka ya tashi daga ilmul yaqini ya koma ga ainul yaqini. To a lokacin da kuma ya gurgusa mota ta je ta ajiye shi a tsakiyar birnin Makka, to a wannan lokacin iliminsa ya sake ɗagawa, ya tashi daga martabar ainul yaqini ya kai ga martabar haqqul yaqini. To akwai martaba wacce take ta fifici wannan haqqu haqqil yaqini. Yanzu kamar waɗanda su ne asalin waɗanda suka fara gina birnin Makka, wanda suka asasa birnin Makka. To waɗannan su birnin Makka a tare da su ba ainihin yaƙini ne kurin ba, a haƙƙo haƙƙil yaƙini ne, saboda su ne ma suka gina birnin. Kamar abin da Annabi Ibrahim ya roƙi Allah kenan, Allah ya nuna masa yanda yake raya matattu. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce, Ibrahim, baka imani ba ne, baka san ina raya matattu sani na yaƙini ba? Sai na Ibrahim ya ce, a ya ce Ubangiji, na gama sakankancewa da haka, na san haka sani na yaƙini wanda ba shakku a ciki, amma so nake ka ƙara min promotion, imani na ya daɗu, in ilimi na ya daɗu to imani na ne zai daɗu. Qala bala walakin liyatma inna qalbi. Ubangiji ya umarce shi nau'o'i na tsuntsaye da zai je ya kama su, ya yanka su, ya gididdiba su, sannan ya cakuɗa naman su. In ya gama cakuɗa kuma aka gaya masa wasu duwar wasu da zai je ya karkasa wannan wato gaɓoɓi na tsuntsaye da ya gididdiba ya cakuɗa su. Da aka ya nemi Allah ya bashi ainihin yaƙini, arini kaifa tuhyil mauta. To kaga ya roki Allah ya bashi ainul yaqini kenan, amma da Allah ya tashi falala ta Allah da karamcinsa, maimakon a bashi ainul yaqini sai aka bashi haqqu haqqil yaqini. A bakurin a nuna masa yadda ake raya matattu ba, shi da kansa sai aka bashi ikon shi ya raya matattun. Dan bayan an ce ya rarraba su, sai aka ce ka kira su, in ka kira su kowane tsuntsu zai komo, zai rayu, gaɓaɓɓansa za su komo waje guda su tattaru, zai taso ya taho inda kake. Hakan ku ta faru. Aka ya roƙi ainihin yaƙini sai aka ba shi haƙƙo haƙƙi yaƙini. Allah mu ma ka raba ka ba mu.
فاضت أنواره علينا.
Kuma kafin mu nisa, insha Allah ranar Juma'a mai zuwa za mu gabatar da addu'o'i na musamman a munasabar cikar mahaifiyar tamu shekara 2 da wafati. Amin, amin. Ainihin kwanan watan zai zama a ranar Lahadi saboda ta rasu Juma'a 9 ga Ramadanu. 9 ga Ramadanu zai kama Lahadi mai zuwa in Allah ya kai mu. To amma sai muka gabatar da bisa shawarar ba'alin 'yan uwa, aka gabatar da ainihin ranar saboda rana ce mai tarin albarka, ita Juma'a. Ta rasu ranar Juma'a kuma 9 ga Ramadan. To sai muka zaɓi ranar akan kwanan wata. Ya zama addu'ar da za a yi, a yi ta ranar Juma'a a madadin wato ya zama ranar Lahadi a dace da ainihin kwanan watan wafatin nata. Da haka ina daɗa dai miƙa ƙoƙon bara ga 'yan uwa baki ɗaya, masoya da waɗanda suke gabana da masu bin mu a kafafen sadarwa da na yaɗa labarai. Ina roƙon taya mu addu'a gare ta, Allah ya sabunta rahama, ya sanya jannatul firdaus makoma gare ta, makoma ga Aminu Jeshi, makoma ga Ashahidul Masmum Sayyidina Ali Khawas, kuma makoma ga babbar yayarmu Hajiya Hajaru, wacce ita ma a wannan watan Allah ya karɓe ta. Ita ainihin ranar addu'ar ta ma ta yi na ba ɗan uwan shawarar cewa maimakon tun daga shi Allah ya haɗe musu lokacin, Allah ya karɓe ta a Ramadan, ita ma mahaifiyar ta a Ramadan, to mu haɗe addu'ar tasu ta zama lokaci guda za mu dinga yin su. Haka insha Allah ranar Juma'a za mu addu'a ga ita baba da kuma ita yayarmu Hajiya Hajaru. Allah ya sabunta musu rahama, Allah ya ba mu guzurin da su. Amin.
فاضت أنواره علينا صلى الله عليه وسلم كثيرا.
Kuma haskeke haskeken sallallahu alaihi sallama ta kwararo gare mu. Allah ya ƙara salati da salami gare shi da shi da ‘yan ɗakinsa, salati da salami mai yawa.
حدثنا القاضي الشهيد أبو علي عن حسين بن محمد الهادي قراءة به عليه قال: حدثنا أبو الحسين المبارك بن عبد الجبار وأبو الفضل أحمد بن خيرون قال: حدثنا أبو يعلى البغدادي قال: حدثنا أبو علي السنجي قال: حدثنا محمد بن أحمد بن محبوب قال: حدثنا أبو عيسى بن سورة الحافظ قال: حدثنا إسحاق بن منصور حدثنا عبد الرزاق أنبأنا معمر عن قتادة عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بالبراق.
Anas ya ce an zo shugaba sallallahu alaihi wasallama da Buraka
ليلة أسري به.
A daren da aka yi Isra'i, aka yi tafiyar dare da shi.
ملجما مسرجا.
Abin sawa linzami, abin ɗaurawa sirdi, wato an dai riga an gama kintsa shi, ya sha ado.
فاستصعب عليه.
Nan fa misalai ke ba mu irin baye-bayan girma wanda Allah ya sayi na Rasulullahi da fifikai wanda Allah ya bashi a aikace. A aikace. Kaga ma'ajizu da Allah ya gudanar a hannun manzon Allah, fifikai ne Allah ya bashi a aikace. To shi ma Isra'i da Miraji, tafiyar dare da hawa sama da aka yi da manzon Allah, kaga ita ma wannan falala ce da Allah ya yi ga sayyidina Rasulullahi, ita ma a aikace. To yana ba mu wasu ‘yan misalai ne so mun taɗi kafin a shiga cikin dalla-dallan labaran. Yana ba mu so mun taɓi na wasu misalai na irin waɗannan girmame-girmame wanda Allah ya keɓanci sayyidina Rasulullahi da su a aikace, banda ma waɗanda ya keɓance shi da su ɗin azancensa.
فاستصعب عليه.
Buraƙa sai ya shiga jazba, ya dinga dara yana tsalle.
فقال له جبريل.
Sai Jibrilu ya ce da Buraƙa,
أبي محمد تفعل هذا؟
Ce Buraƙa, ka san a gaban wanda kake kuwa?
Da shugaban halitta kake wannan ƙiriniyar?
فما ركبك أحد أكرم على الله منه.
To wallahi babu wani bawa da ya fi shi girma a wajen Allah wanda ya taɓa hawanka.
قال: فانفض عرقا.
Mai ruwayar hadisin ya ce Buraka yana jin wannan gula da Jibrilu ya masa, sai ya kece da gumi, sai shar ya tsaya tsayi waje guda, ya komo cikin hayyacinsa. Wannan ita Buraka, malamai suna magana akan me yasa aka kira Buraka da Buraq, me yasa aka kira shi ita wannan dabba, me yasa aka kira ta da Buraq? Dabba ce wacce take tsakanin doki da alfadari, kuma dabba ce ta mu'jiza, ko mu ce ta kumfaya kunu, don irin wato yanda awon tafiyar ta yake, gwargwadon inda dubanta ya tike, to nan za ta fara ajiye kofatu. Daga nan in ta sake harba duban gaba, to nan za ta sake jefa wani kofata. Da irin wannan sharallekun ita Buraka take tafiya. Wasu ce an kira shi da Burak daga wato barik na walƙiya, wato haske waiƙawa irin wacce walƙiya take. To saboda wato ita a irin tanadin halittar da Allah ya mata, ƙyalli take, haske take ita Burak ɗin. To da haka sai aka aro daga sunan wato albarko, walƙiya, sai aka tsago daga albarku sai aka kira ta da Burak. Wasu kuma malaman suka ce a ba ma wannan ƙyallin da take shi yasa aka kira ta da Burak ba, a saboda irin saurin tafiyar tata, yanda ka san walƙiya, irin waiƙawar walƙiya wal. To wasu malaman suka ce saboda wannan saurin nata wanda ya keta tunanin ɗan adam, to aka gaba abin da ya kamaci a kwatanta saurin nata da shi kamar walƙiya, haka aka kira ta da alburak. Kuma akwai saɓani na malamai, shin ita buraƙan nan guda ɗaya ce ko kuwa buraƙoƙi ne masu yawa? Kuma ita buraƙan nan wacce ma'aikin Allah ya hau, wani manzan Allah ya taɓa hawanta gabanin hawan manzan Allah, ko kuwa ba wanda ya taɓa hawa sai sayyidina Rasulullah? Idan muka koma cikin sunna, za mu ci karo da hadisai iri-iri na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda ba shakka in muka kalli waɗannan hadisai za mu tabbatar da cewa ba sayyidina Rasulullah ne farkon wanda ya fara hawa Burak ba. Yanzu alaƙalli sayyidina Ibrahimu, akwai hadisai ingantattu sun tabbatar da cewa shi ma ya hau Burak, sanda ya dinga tahowa daga Falasɗinu zuwa Hijaz, birnin Makka, inda Ubangiji ya umarce shi ya ajiye sai da tuna Hajaru, inda kuma ta haife masa ɗan sayyidina Ismailu. To akwai bayani da ya zo cikin hadisi cewa sayyidina Ibrahim duk sanda zai zo ya ziyarci sai da tuna Hajar da sayyidina Ismailu a birnin Makka, Buraq ake kawo masa ke hawa. Daga cikin iftawar ido daga Baitul Maqdis ya zo, ko mu ce daga birnin Khalil ya zo birnin Makka. Amma bayan ɗan ‘yar gayona da ne a cikin hadisan na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ni ina ga akwai fuska wacce za ta fi daɗi a tare da mu, wacce za mu haɗe tsakanin masu cewa akwai wanda ya taɓa hawa Buraka gabanin sayyidina Rasulullah da malaman da suke cewa a'a, ba wanda ya taɓa hawa wannan Buraka sai sayyidina Rasulullah. Za mu iya haɗewa tsakaninsu da cewa shi Burak ɗin wato ba guda ɗaya ba ne, jinsi ne, jinsi ne na wata halitta, na wata dabba wacce Allah ya halicce ta, aka kuma sa mata wannan suna na Burak ɗin. Don haka suna da tarin yawa. Kuma wannan jinsin na su Burak ɗin In muka kalli hadisai da an ce wannan annabi ya hau burak, wancan annabi ma ya hau burak, wannan annabi ma ya hau burak, har aka zo ga shugaban annabawan sayyidina Rasulullahi, to abin da za mu riƙa daga wannan, wato wata dabba ce wacce Allah ya halicce ta musamman don ta zama abin hawa na musamman na zaɓaɓɓun annabawansa. Don haka kenan, ba manzo Allah ne kaɗai ya hau buraƙa ba a cikin annabawa, amma ita buraƙar da sayyidina Rasulullahi ya hau ba wani annabi da ya rigaye shi hawanta. Da haka muka haka mun haɗe tsakanin ra'ayoyin na malamai guda biyu. Wallahu a'lam. Amin.
الباب الأول.
Amin. Babi na farko.
في ثناء الله تعالى عليه وإظهاره عظيم قدره لديه.
A nan shehun yana cewa buraka ya yi wannan giriniya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi Shehu Shahabuddin al-Khafaji ya ce saboda bai san manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To a nan kuma Allah mai baiwa mai buɗi, shi ku Aminu Jeshi abin da malam yake ce mana, ai buraka bai yi wannan ƙiriniya ba, ba ƙiriniya yi ba, jazba yi. Da haka buraka bai yi wannan jazba ba sai saboda ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga yadda Allah yake baiwa. Shi wannan mutumin ya ce a'a, buraka ya yi haka ne, ya yi wannan tsalle-tsalle saboda bai san manzon Allah ba. Shi kuma malam ya ce a buraka ya yi wannan tsalle-tsalle ne saboda murnar yau gashi Allah ya ɗaukaka shi, ya rabotar da shi, gashi ga manzon Allah, ko ma'aikin Allah zai hau shi. To murna ta sa shi bai iya zama cikin nutsuwa ba sai da ya tsalle-tsalle saboda farin ciki da murna. Wannan sai da ta nasar da mu wani hadisi na ma'aikin Allah inda sayyidina Rasulullahi yake faɗa ga sayyidina Ja'far ibn Abi Talib. Sayyidina Rasulullahi yake cewa da shi ashbahta khalqi wa khuluqi, kayi kama da ni a halittata da kuma ɗabi'ata. Sayyidina Ja'far saboda murna da farin cikin wannan kalma babba wacce manzon Allah ya, ma'aikin Allah ya kalli wani mutum ya ce ya yi kama da shi a halittarsa da kuma ɗabi'arsa. Ai falala ta kai falala, an ƙure falala a nan. Haka sai na ji a faru saboda murna shi ma sai shiga jazaba, sai dinga tsalle a gaban ma'aikin Allah, yana tsalle yana jira. To ainihin abin da sai na ji a faru yayi shine abin da buraka ce. Tsalle ne na murna da farin ciki cewa yau shine da wannan arziki manzon Allah zai hau shi.
الباب الأول في ثناء الله تعالى عليه وإظهاره عظيم قدره لديه.
Babi na farko a cikin kirarin Ubangiji maɗaukaki gare shi da bayyanarwarsa mai girman nan na alƙadarin ma'aikin Allah a wajensa.
اعلم أن في كتاب الله العزيز آيات كثيرة.
Ka sanin cewa a cikin littafin Allah mabuwayi akwai ayoyi masu yawan gaske.
مفصحة بجميل ذكر المصطفى صلى الله عليه وسلم.
Masu bayyanawa da daddaɗan ambatan shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
وعد محاسنه.
Da jeran to kyawawan tadodinsa da ɗabi'unsa da baya-baya kyawawa da Allah ya bashi.
وتعظيم أمره.
Da girmama lamarin shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
وتنويه قدره.
Da ɗaukaka alƙadarinsa.
اعتمدنا منها على ما ظهر معناه وبان فحواه.
Mun dogara da gare ta a bisa ayoyin da ma'anoninsu da abin ƙunsarsu ya bayyana a sarari, wanda babu wani wato zurfi a cikin ma'anoninsu ko abin da suka ƙunsa. Ayoyi ne waɗanda fasara za a yi gajeriya, kowa zai fahimci ina suka sa gaba. Yana nufin akwai wasu ayoyi waɗanda suke masu dukkan ma'anoni, masu zurfin ma'ana, waɗanda cike suke da bayanin girman manzon Allah, amma ba zai ɗaɗɗauko irinsu irinsu ba saboda zurfin wato abin da suka ƙunsa ɗin. Ya fi son ya kawo ayar da za ta zama mafi kusa ga fahimtar masu sauraronsa ko masu karanta littafinsa.
وجمعنا ذلك في 10 فصول.
Mun tattara wancananka a cikin fasale guda 10.
الأول.
Fasali na farko.
فيما جاء من ذلك مجيء المدح والثناء.
A cikin abin da ya zo daga zancen Allah mazaikan nan ta yabo da kirari ga manzon Allah.
وتعداد المحاسن.
Da jeranto kyawawan baya-baya da Allah ya bashi.
كقوله تعالى.
Kamar faɗin Ubangiji maɗaukaki.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم الآية.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. To kamar wannan aya, haƙiƙa manzo ya zo muku. In ka ga dama ka ce ya ku mutanen Makka, in ka ga dama ka ce ya ku mutane baki ɗaya, wanda mu za mu fi jin daɗin wannan. To dan an ce mutanen Makka mun fita daga cikin hidabar kenan, ba mu sharrafu da wannan hidaba ba. Amma aka ce mutane to mun sharrafu mu ba, inda duk ɗan adam yake a bayan ƙasa, in aka ce Allah ya wajahar da hidaban ne ga mutane baki ɗayansu, to duk ɗan adam da yake yawo a bayan ƙasa to ya ɗaukaka da wannan hidaba ta Ubangiji ta ja'akum da Allah ke cewa ya zo muku. Kuma hakan ya fi kamata saboda ai risalar manzon Allah ba ga mutanen Makka kurin take ba. Ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Haka ya fi kamata a ɗau wannan kidaba ta Allah cewa ja'akum, wato ayyuhan nasu, ya ku jinsin bil adam, manzo ya zo muku daga kawunan ku, wato daga jinsin irin ku bil adama, ba mala'ika ba, ba aljan ba, ba wata halitta ba ta daban, a jinsin bil adam.
قال السمرقندي.
Mallan Abul Laifi Samarkandi ya faɗa.
وقرأ بعضهم من أنفسكم.
Wasu makaranta Alƙur'ani suna karanta ayar a madadin minan fusikum, suna karanta ta da minan fasikum.
فتح الفاء.
Wanda ba Samarkandi ne kurin ya faɗa ba, shi Abul Laifi, wanda shi kuma ya faɗa a cikin tafsirinsa Jami'ul Ulumi, yana da tafsiri da ya kira shi Jami'ul Ulumi, mujalladi 4, a ciki ya kawo wannan bayani. To al-Imam al-Mawardi shi ma a nasa tafsirin An-Nukat wal Uyun shi ma ya kawo wannan qira'a. Kuma al-Imam as-Sam'ani a nasa tafsirin shi ma ya kawo ta, kuma ya ƙara wata fa'ida mai daɗin gaske, inda yake faɗa cewa wasu malamai suna cewa ai ita wannan ƙira'ar mata minan fasikum, wato ita ce ƙira'ar Sayyidatuna Fatima. Allah babu albarkacin ta. Haka ita Sayyidatuna Fatima ita ce take karanta ayar da laqad ja'akum rasulun minan fasikum, daga mafi daraja, mafi ɗaukaka, mafi girman, ba kurin wai daga kawukanku ba, a daga mafi darajar. Kuma ta fi daɗi, ta kuma fito da girman manzan Allah da a ce manzan Allah Allah ya fito da shi daga cikinmu, da kuma a ce manzan Allah Allah ya fito da shi daga mafi girmanmu, mafi ɗaukakanmu, wanne ya fi girmamawa? Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amin.
وقراءة الجمهور بالضم.
Amma ƙira'ar mafi yawan makaranta Alƙur'ani, ƙari'an Alƙur'ani suna karantawa ne da dhamma, minan fusikum.
قال القاضي، قال الفقيه القاضي أبو الفضل وفقه الله تعالى.
Shehuna Abu Ja'far al-Gharnati ya ce Shehuna Alƙali Iyad baban falon Allah ya ƙara rahama gare shi ya faɗa.
أعلم الله تعالى المؤمنين أو العرب أو أهل مكة.
Ubangiji maɗaukaki ya sanar da Larabawa ko kuwa mutanen Makka.
أو جميع الناس.
Ko kuwa ya sanar da mutane baki ɗayansu.
على اختلاف المفسرين من المواجه لهذا الخطاب.
Daidai da irin saɓanin da malaman tafsiri suka yi akan cewa wa Allah ya fuskantar da wannan zancen zuwa gare shi. Wasu suka ce mutanen Makka, wasu suka ce Larabawa, wasu kuma suka ce mutane baki ɗaya.
أنه بعث فيهم رسولا من أنفسهم يعرفونه.
Ubangiji, in ka ɗauka cewa da Laraba ake, to Allah yana sanar da Laraba cewa ya aiko manzo daga cikinsu wanda suka gama saninsa, suka san iyayensa, suka san asalinsa. In ka ɗauka da mutanen Makka ake, shi ma haka. In kuma ka ɗauka da mutane baki ɗaya ake, to Allah yana sanar da mu ne baki ɗaya cewa Allah ya aiko manzo daga cikinmu, daga jinsinmu, bil adama irinmu, wanda yana ci, yana sha, yana irin duk abubuwa na bashariya waɗanda ba za su bayi zuwa tauye wata daraja ko wata alfarma daga darajojin da Allah ya ba shi ba.
ويترقبون مكانه.
Wanda suka gama sanin tabbacin matsayinsa a tsakaninsu.
ويعلمون صدقه وأمانته.
Suka kuma rigaya suka san gaskiyarsa da riƙon amanarsa, don har suna ma suka yi masa, su ba da gauran sunan suke kiransa ba, ba da Muhammadu suke kiran shugaban ba, da Al'aminu suke kiransa. To shine Allah ke cewa wannan dai da kuka sani mai riƙon amana magaskacin, to shi Allah ya zaɓo daga cikin ku ya aiko zuwa gare ku.
ولا يتهمونه بالكذب.
Ba kuma sa tuhuma tasa da saɓani cikin zance, da ɗai ba su taɓa tuhumarsa ba da saɓani cikin zance.
وترك النصيحة لهم.
Da barin yi musu abin da ya kamace su.
لكونه منهم.
Saboda daga cikinsu yake, ba bare ne a cikinsu ba. Da haka sun gama sanin komai nasa. Bayan shi kan kansa ma da suka sani, sun san ɗabi'unsa da halayensa da tasowarsa da haihuwa tasa, to sun san ma suwaye suka haife shi, suwaye iyayensa, suwaye kakanninsa.
وأنه لم تكن في العرب قبيلة إلا ولها على رسول الله صلى الله عليه وسلم ولاية أو قرابة.
Kuma saboda cewa babu wata ƙabila a cikin Laraba face tana da dangane, tana da kusanci, tana da zumunci zuwa ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
وهو عند ابن عباس وغيره معنى قوله تعالى إلا المودة في القرب.
Wannan minan fusikum ɗin nan a wajen Ibnu Abbasin shine ma'anar faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. To al-qurba ɗin nan su ne Allah yake nufi da minan fusikum, wato danginsa Qurayshawa. Wannan kuma ba kamar da wasu malaman, duk da akwai magabatan masu kamar shi al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, da aka suke ganin cewa kuskure ne a fassarta qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba, a fassarta da cewa ƴaƴan gidan manzon Allah ake ahlul bait, ba kamar yanda suka tafi ba. Alkamalu lillah. Ai ya zama an fassarta da cewa minan fusikum ana nufin Qurayshawa, shine ainihin abin da zai tabbatar mana da cewa alqurba ɗin da ake nufi ƴaƴan gidan manzon Allah ake yi. Saboda su waye ƙololo Quraysh? Ƴaƴan gidan manzon Allah su ne ƙololuwa a cikin Quraysh. Da aka ai su ƴaƴan gidan manzon Allah ɗin ai ba daban suke da Quraysh ba, su ne mafi ɗaukaka a cikin Quraysh, su ne ƙololuwar Quraysh. Da aka ma'ana guda ce. Kuma Qurayshu ai ba ita ce mai daraja akan kanta ba. Me darajar Qurayshin in har Qurayshu Allah yake nufi da minan fuskun Qurayshu ake nufi? Me yasa har Allah yake magana da su? Kusancin su ga manzon Allah. Idan kusancin Qurayshu ga manzon Allah ya ba su wannan daraja, ya ba su wannan matsayi, to yaya kusancin Hassan, Husaini, Fatimatu da jikokinsu da 'ya'yansu? Akwai wani baƙureshe da ya kai kusanci ga manzan Allah kamar waɗannan? Sun fi kowa kusanci ga manzan Allah. Ashe min babi aula in har Allah ya wata fiɗa da yake nufin Ƙuraishu, to su su ne a sahun farkon Ƙuraishu.
وكونه من أشرفهم وأرفعهم وأفضلهم.
Haka na sun san kasancewa tasa daga mafi ɗaukaka ta su.
Mafi girmansu.
على قراءة الفتح.
To kasancewarsa kuma mafi ɗaukakarsu, mafi girmansu, mafi darajarsu a bisa ƙira'ar mai karanta da mai nan fasikum fatahar fa'i, wacce ita ce sai da tuna Fatima, Allah ya ba mu albarkacinta.
هذه نهاية المدح.
Alƙali ce to ai wannan ƙira'ar ma ita ce makwarar yabo ga manzon Allah. Dan gashi Allah ya sarraha da cewa shine mafi ɗaukakar. In ka ce Laraba to shine mafi ɗaukakar su, in ka ce mutanen Makka shine mafi ɗaukakar su, in ka ce Quraysh shine mafi ɗaukakar su, in ka ce mutane shine mafi ɗaukakar su.
ثم وصفه بعد بأوصاف حميدة.
Sannan a bayan nan Ubangiji ya sifanta ma'aikin Allah a wannan aya da sifofi ababen yabawa. Minan fusikum ko laqad ja'akum rasulun minan fusikum, sai kuma Allah ya shiga da sifanto shi da kyawawan sifofi. Azizun alaihi ma anittum.
حريص.
Ma anittum ɗin nan, ma ɗin nan masdariya ce, wato ma anittum wato anatakum. Azizun alaihi anatukum, azizun alaihi anatukum. To anatu kuma yana da fassare-fassare da malamai suka bashi. Anatu wasu sun fassara shi da wahala, wato abin da duk zai wahal da ku matsananci ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya san abin da zai wahal da ku. Gashi nan dai, laula an ashukka ala ummati, laula an ashukka ala ummati, laula an ashukka ala ummati, hadisai ne masu yawa waɗanda yake faɗa, ba dan kar in wahalar da al'umma ba da na sa su kaza, ba dan kar na wahalar da su ba da na sa su kaza. Laula hidithanu qaumiki bil imani la amartuhum bi kaza wa kaza. Gashi. To dan haka duk abin da zai jawo al'ummar wahala, ma'aikin Allah baya son sa. To in ka ɗauka cewa anatu ana nufin wahala ke. To akwai kuma masu fassara anatu da cewa dalalu. Azizun alaihi ma anittum, wato azizun alaihi dalalukum. Ɓacewa ku gabaran tafarkin shiriya, gabaran tafarkin gaskiya, wannan abu ne mai tsanani a tare da manzon Allah. Manzon Allah yana jin raɗaɗin haka, yana jin ciwon ya zan ba ku shirya ba. To akwai kuma fassara ta anatu kamar da Allah yake cewa zalika liman khashiyal anata minkum, wato kaga anatu a waccan aya saba wa Allah, saban Allah. To dan haka a nan ma suka fassarta cewa azizun alaihi ma anittum, wato anatukum, anatukum kuma wato sabawarku ga mahaliccin. Wato sai na Rasulullahi ba abin da ya irin a ce ga wani daga al'ummarsa ya saba Allah. Wannan abu yana tada hankalin ma'aikin Allah. Ba abin da yake so irin a ce mun bi Allah, ba mu saba masa ba. Wannan kuma shi zai gangaro da mu cikin suratul duha ko wa wada'ana anka wizraka alladhi anqadha zahraka. To kaga shine azizun alaihi ma anittum. To shine wannan wizraka din, wato wizra ummatika, dako na zanubai wanda al'umma ka talabta. Ubangiji ya ce mun sarayar da shi gabaran bayan naka, saboda albarkacinka mun cece su, mun baka cetonsu, mun yafe musu, mun gafarta musu. Shine ya ce wa ba'ana an kauzaraka, wanda kafin mu gafarta musu wannan dakon da suka lafta kai ji kake naka ne, naka ya jinkiri bayan irin miyakun ayyukan da suka yi. Shine ake masa albishara da cewa to albishirinsa ya daina jin nauyin zunubin al'umma, sai daina samun damuwa akan saɓanni da al'ummarsa suka yi. A cikin albarkacinsa da arzikinsa an yafe wa al'umma, za a ba shi cetonsu. Amin. Amin.
عليه محامد كثيرة.
Sannan kuma Ubangiji ya yi kirari gare shi har wayo a cikin wannan aya da yabanni masu yawan gaske.
من حرصه على هدايتهم ورشدهم وإسلامهم.
Na daga kwaɗayin ma'aikin Allah a bisa shiryar jama'arsa ko al'umma tasa. Ba abin da yake so irin a ce bayi sun shirya. Za ka yi ta cin karo da wannan cikin Alƙur'ani, lasta alaihim bi musaitir Wa ma anta alaihim bijabbar. Wala allaka bakhi'un nafsaka ala athirihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Kullun zaka ji Allah yana ta bayyanar da cewa sayyidina Rasulullahi ba abin da yake ta masa da hankali irin rashin kintsuwar al'ummarsa, irin rashin shiryuwar al'ummarsa.
وشدة ما يعنتهم.
Da kuma tsanantar abin da duk yake wahalar da su a wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zai wahalar da mu matsananci ne a wajen ma'aikin Allah.
ويضر بهم في دنياهم وأخراهم.
Ko abin da zai cutar da mu a duniyar mu da lahirar mu, to wannan abu yana da tsanani a tare da manzon Allah, baya son sa.
وعزته عليه ورأفته ورحمته بمؤمنهم.
Da kuma irin wuyatar wannan al'amari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ka gama da wannan.
نعم.
Wannan kuma wawun ta isti'nafi ce, ko in adafin ne ba akan abin da aka adafin wa izzati alaihi ba.
نعم.
Wannan wara'afatihi daban yake da wa izzati alaihi.
نعم.
Sai kuma ka kawo wara'afatihi wa rahmatihi bi mu'minihim.
نعم.
Sannan Ubangiji ya masa kirari har wa yau da irin tsananin jin kansa da jin kan nasa ga muminan al'ummar tasa.
نعم. قال بعضهم.
Saboda ita waccan azizun alaihi ma anittum, saboda fuskoki na fassara da za ta iya ɗauka, to za ta iya ɗaukar da muminan da waɗanda ma ba muminan ba, gaba ɗayan al'ummarsa. Amma wannan ra'afa da rahama ga muminai, Allah ya sifanta ma'aikin Allah cewa ra'ufun rahimu, dan cewa ya bil mu'minina ra'ufun rahimu. Amma wannan bai hana kuma rahamar tasa wato tana shi hatta kafirin ba. Amma dai ba gwaji tsakanin rahamar manzon Allah ga muminai da rahamarsa wacce Allah ya kwarara masa hatta ga kafiran. To da shi sai na Rasulullahi rahama ne ba ga muminai kurum ba, kamar da wata ayat ta faɗa, hatta ga kafirai sai na Rasulullahi rahama ne. Ba ga ma ɗan adam ba, ga dukkan wata halitta da Allah ya halitta, sayyidina Rasulullahi rahama ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Amin.
قال بعضهم أعطاه اسمين من أسمائه رؤوف رحيم.
Amin. Shashin malamai suka faɗi cewa a wannan aya Ubangiji ya ba wa shugaba sunaye guda biyu daga sunayensa, wanda sunayen Allah ne amma ya ba ma'aikinsa. Ya ba shi sunansa Ra'ufu, ya ba shi sunansa Rahimu. Ya kira shi da su da kansa. Ya kira ma'aikinsa da cewa Ra'ufu ne kuma Rahimu.
ومثله في الآية الأخرى قوله تعالى.
Wai, hancin wasu ya turmuza a nan. Masu ganin gaibu ma an cewa ya san gaibu, suna ganin wani abu ne wanda ya fi ƙarfinsa, kayan shirka. To ake zancen gaibu, sunansa ma ya ɗauko ya bashi. Ko yaya gaibu yake, ya kai sunan Allah ne? To ya ɗau sunansa ma su kutum ya bashi, sai ka yi ƙaƙa kuma. A sanin gaibu kun ce mana ya yi shirka, to kuma a sunayen Allah kuma da Allah ya saka masa ba. Mu ji ko me mutum zai ce. To gaibin ma ba mu muka ce ya sani ba, Allah ne ya ce ya sani. Alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada. Har wayo sake faɗa wa ma huwa alal ghaibi. Ba abin tuhuma ba ne a bisa sanin gaibi. Ba shakka, ba can ba. Dahir ya san gaibi. Kuma duk gaibin da ya baku labari haka yake, gaskiya ne. Shi ne abin da ayat take cewa wa ma huwa alal ghaibi. To na fassara da bizaninin, qira'ar bici. Ma huwa alal ghaibi bizaninin. Eh, da za'i ita ce fassara da ne. Ma huwa alal ghaibi bidhaninin kuma fassararta shi ba mai ƙauro ne ba da sanar da al'ummarsa gaibin da Allah ya sanar da shi. Duk gaibin da Allah ya sanar da shi, in dai an masa izinin ya sanar da al'umma, to ya sanar da su.
Bai musu aurensa ba. Shine wa ma huwa alal ghaibi bi daninin, ba mai rowa sanar da gaibi ba ne shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sanar dan ku sahabbai sun gaya mana ya sanar da su duk abin da zai faru daga wannan ranar da yake ba su labari har tashin alkiyama. Ba abin da manzon Allah rage. A wani yammaci bayan sallar la'asar da ma'aikin Allah, a wata riwayar kuma bayan sallar asubahi ne, ya zauna ya dinga aman gaibu, ya dinga tumbuɗi da gaibu, ya dinga kwarara shi, ya dinga kwarara shi, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, har Allah ya naɗe duniya da wanda yake bayan ta, sai da ya gaya musu gaba ɗayan abin da zai faru. Da haka suke cewa daga lokacin abubuwa muhimmai suna faruwa, sai ya zama ba wani bakon abu su da zai dinga faruwa a idansu, sai in abu ya faru sai su tuno ai dama manzo Allah ya ce za a yi kaza, za a yi kaza. Kamar duk abubuwan nan da muke ciki na wannan zamani, ba fa abin da ya rage bai faɗa. In ka koma tekun sunnar Manzon Allah, wallahi ba wani abu da za ka gani ai wani faruwa wanda manzon Allah bai faɗi za a yi. Babu shi, babu, babu, ko na kirki ko na rashin kirki, ba abin da bai faɗa ba. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Illa ya danganta ka karanta ka wuce, in ka yi ta goma shi Allah ya ma taufiƙi a fahimtar da kai me ake nufi, ko ka karanta ka wuce kurin baka ma san me ake cewa ba. Amma duk abin da muke ganin nan, su motocin nan ne, jirgin sama ne, jirgin ƙasa ne, jirgin ruwa ne, na ƙarƙashin ruwa ne, na ƙarƙashin ƙasa ne, ba abin da ma'aikin Allah bai faɗa. Wani abin ya faɗa mana shi a wahayin da ya sauka cikin Alƙur'ani, wani abin kuma ya gaya mana shi a sharhin da fassarar wahayin wanda shi ne sunnarsa. Ba abin da bai faɗa ba. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Yanzu kamar muhimman al'amura yanzu da suka doso mu na ƙarewar duniya, duk ya gama faɗa yadda abin zai ya gama faɗa billa billa. Idan zan yi kankan ba irin wannan, daga irin abin da ni aka ƙarsa a cikin raina, akwai hadisai da dama na fitan wanda muke karanta su a sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisai waɗanda ma'aikin Allah yake bayar da labarin abin da zai faru a ƙarshen duniya. Wato akwai al'amura kashi-kashi wanda dole sai mun yi la'akari da su a irin waɗannan labarai da ma'aikin Allah yake bayar. Abu na farko, kai ba mariki ba ne. Akwai labarai da dama waɗanda aka ruwaito su daga Sayyidina Rasulullah, aka hakaitar da su da irin siga da salon da aka hakaitar da su daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. A asalin labaran ya gaskata manzon Allah ya faɗa, labarai ne ingantattu masu tushe, amma a yanda aka hakaitar da su akwai gyara daga wanda ya hakaitar din. Ai ba ruko da Allah ya sa a kawunan su ba, ƙwaƙwalwa ce. Kuma sun ji abu ya yi 100,000. Ku auna min yanda ba za a samu bashariya ba, za a samu ajizanci ya shige su a da dama daga labaran nan da za su hakaita mana ya zan ba a samu tuntuɓe a cikin labarin ba. Dole sai an samu. Wani abu ne wanda ba makawa gabaransa, dole sai an samu. Kaga wannan, to kuma ni abin da nake la'akari da shi, ba a babin da a yanzu aka samu irin waɗannan irin babin fitan, irin babin bayanan gaibu da manzan Allah yana al'amuran da za su faru a ƙarshen duniya. Akwai labarai da dama wanda tabbas manzan Allah ya ba da labaran, amma ajizanci na ɗan adam ya ratsa ba 100% irin yadda ya faɗa aka hakaitar da abin ba. Akwai su. Sannan Wani abu na biyu da sai mun yi la'akari da shi shi ma, akwai tasiri na Isra'iliyat a cikin da dama daga ire-iren labaran da aka ba mu. Su masu ba da labarin sun tasirantu da irin labarai da suka jijji daga Yahudawa da Kiristocin zamaninsu. Haka in ma'aikin Allah ya ba su labarin abu, sai su yi kwaɗo, sai su haɗe shi, sai su dame da irin labarin da ba daga manzan Allah suka ji shi ba, asalinsa daga Ahlul kitabi suka ji shi. Saboda yanda Allah ya sanar da ma'aikin Allah labaran abin da za su faru a ƙarshen duniya, annabawa da suka gabace su ma an sanar da su, kuma su ma sun sanar da nasu al'ummatan. To amma al'ummatansu sun cakuɗa, sun yamutsa, sun hargitsa. Ya zama in ka tattara irin labaran da annabawa suka bayar magabata ga al'ummarsu a cikin kaso 100, in ka samu kashi 5 lafiyayye, to ka yi sa'a.
Wai kacal.
Eh, amma mafi yawan abin da suke hakaitarwa ba daidai ba ne. To su kuma namu sun ji wani yayin ma ba da niyya ba, mutum ba zai san sanda ya cakuɗa da wancan na ahli kitabin da wannan na Muhammadiyar ba.
Gaskiya ne.
Wani yayin kuma ma suna sane, sai su ɗauka cewa a wancan da sun ji ma'aikin Allah in ya faɗa abu a dunkule, a mulmule, wataƙila sun ji wani ƙare-ƙare daga ahli kitabi, sai su kwaɗa, sai su haɗa, sai su ga kamar sharhi ne ko ƙarin bayani ne na abin da ma'aikin Allah ya faɗa, sai su haɗe su waje guda. To an samu irin wannan shi.
Wani bayanin da aka yi bara.
Na me?
Na Annabi Dawuda.
To, kamar wannan ɗin. Sannan akwai wani abin da shi ma dole sai mun yi la'akari da shi. Irin fassarar da aka taho magabata suka taho da ita, fahimtar da suka yi wa labarin, in ma'aikin Allah ya bayar da labarin, irin fahimtar da suka yi wa wannan labarin.
Kowa zai
Wanda kuma waɗannan sun zo sun tafi akan wannan fahimta, wannan sun zo duk an ɗoru, duk an ginu akan cewa wannan ma'anar kurin ita manzo Allah ke nufi. To kuma ba lallai wannan abin da digin-digin ake riƙe da shi cewa shine ma'anar abin da manzon Allah ɗin yake nufi, ba lallai ya zama hakikatan shine abin da manzon Allah yake nufi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da haka mu da muka fi kusa da bayyanar la abubuwan da aka labarta za su bayyana ta wani ɓangaren, a wannan ɓangaren kusan fahimtar mu sai ta fi kusa da manufar ma'aikin Allah daga fahimtar da waɗancan na farko suka yi wa abu. Yanzu na ba ku misali abu guda. Yanzu fahimtar da magabata suka yi wa ayar Alƙur'ani, ya ma'asharal jinni wal ins in istata'tum an tanfudu min aqtaris samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultan. Kaga a lokacin ya za a yi sanda Allah yake faɗar wannan, ma'aikin Allah ya musu, ta yaya za su sawaro cewa ɗan adam zai yi shawagi a sararin sama? Ba a babin karama ko mu'jiza ba. Ala ce da shi ya ƙera ta, zai hau ta tashi da shi sama, ta shilla da shi, ya tafi inda duk yake so ya yawo a tsarin samawati. Ta yaya za su iya hango wannan? Ta yaya hankalinsu zai iya cafko wannan? Da suka zo iya fahimtarsu sai suka fassara ayar da shi, sai suka ce wannan umarni ne Allah ya bayar na ta'ajizi, na gajiyarwa, ƙalubale Allah ya ƙalubalanci ‘yan adam ne da aljanun da abin da ya san ba za su iya ba. Amma yanzu mu a zamaninmu za mu fassara wannan ayar da wannan fassara? Gashi muna nufuzi a cikin aqtaru samawati wal ardi din, mu zo mu fassara ayar mu ce a Allah yana nufin cewa ba za mu iya yi ba ne? Gashi kuma muna yi. To dan haka ce muku wasu al'amuran da a ƙarshen duniya za su bayyana, to na ƙarshen duniya su suka fi cancanta su fahimci abin a irin manufar da Allah yake nufi, wacce ma'aikin Allah yake nufi.
Gaskiya ne.
Haka wataƙila a bana za ku ji wasu baƙin bayanai da gare ni, wanda za ku ji gingirin ɗinsu na wasu bayanan wanda sun shafi Alamomin tashin alƙiyama, kamar abin da ya danganci bayanin Dujal, kamar abin da ya danganci bayanin Yajuja wa Majuja. Wataƙila in mun samu wata gaba wacce na ga ta dace da in bincina muku daga abin da yake yawo a cikin raina game da waɗannan alamomin na tashin alƙiyama, wataƙila ne wannan gayona. To tun yanzu na fara muku shimfiɗa. Da haka in har an zo gaɓar kun ji wani bayani gingirin ko wani baƙo da gare ni, to ku tuna so da wannan shimfiɗa da na muku to. Amin.
ومثله في الآية الأخرى قوله تعالى:
Irin wannan ne a wata ayar inda Allah Maɗaukaki yake faɗa.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم، الآية.
Alhamdulillah. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bi su'ali ya tabibi wa hakimi ajirni min an-niran ya khayra malimi.
وصلي على المختار
من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمره شقا. اللهم